Wanda ya taɓa manzo Allah, Allah zai makure shi sai ya mutu a haka. Sai ga wani an ritsa shi kuma yana ta jawo littattafai yana cewa malam wane ya ce, malam wane ya ce.
Korewa nake, ba tabbatarwa nake ba. Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma cewa ne annabi bai da shi, na faɗi wannan, na nanata, na nanata, duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne.
Ba muƙabala muka ce ba, in kuma muƙabala ce sai a baka kai da shi ce kawai.
A ƙarshe dai wasu daga cikin malaman kwamitin shura sun ɗauki ɓangare, kamar yadda aka ji Mai Bishira da Malam Uwaisu da kuma Barista Ɗan Almajiri na ci gaba da caccakar Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin a bayan fage, da kasancewar siyar da duk da gwamnatin jihar Kano ta wakilta su domin sauraron ƙorafe-ƙorafen al'umma da ma hujjojin da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya dogara da su, amma a ƙarshe ma sun zarce masu ƙalubalantar Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin, inda suke ci gaba da jawabai a kansa kamar haka.
Duk wanda ya taɓa manzo Allah, Allah zai makure shi sai ya mutu a haka. Ba zai taɓa gane kuskurensa ba, saboda taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin ka ce na tuba. Saboda suna son su yaudari musulmi, sai a zo a ce alkitabu wa sunna, ai alƙawlu qaulullah ma qala Allahu wa rasul, magana kawai duk wani kowa saki kowa malam kama Allah da manzansa. To sai ga wani an ritsa shi kuma yana ta jawo littattafai yana cewa malam wane ya ce, malam wane ya ce. Kai da kace alƙawlu ma qala Allahu wa rasul, kawai abinda Allah ya ce, duk wani magana rabu da ita, kuma kai wani littattafai ba inda kace qala rasul, sai qala Shehu wane, qala wane wane, har ma cikin malaman ma yan dariƙa an jawo wani. To yanzu ne shi dama a addini maganan malami hujja ce? Dama za a iya gaya musulmi malam wane ya ce kaza don a kama masa hujja? Ashe damfara ce abu? Ashe sai an fito waje sannan ne za a ce ƙala Allahu ƙala Rasul, amma an je shura to wannan har ƙala ulama ma ana iya faɗa. In an je shura har ƙala ulama a iya faɗa, amma a waje ƙala Allahu ƙala Rasul kawai. Duk wanda ba Allah da manzansa malam saka shi kawai, rabu da shi. Mu ko aka zo aka dinga cika mana cewa malam malama ko ina Alƙali Iyadu a wajen shi ƙarya yake, amma da nan Alƙali Iyadu yayi gaskiya, tunda yaban manzo Allah yake, faɗin darajojin manzo Allah yake. Amma ran nan tunda a gaban shura ne, ran nan Alƙali Iyadu yayi gaskiya. Wai wani annabi, hadisi ya ce wani annabi kwarkwata ta kashe shi, saboda haka wannan ita ce hujjar da ya ɗauki kwarkwata ya kai ta inda ya kai ta. Ka ce kai bawan Allah, baka san manzo Allah ba. Ai kamar yadda Busiri ce faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Ai girman manzo Allah nesa yake da na annabawa. Ba abin da ya halatta a dangana wa wani annabi kuma ya halatta a dangana manzo Allah. A sifar su daban, sifar shi daban, matsayin su daban, matsayin shi daban, darajar su daban, darajar shi daban. Wa Musa wa Ibrahim ma'a najl Maryam lahum rutubatun wal kullu amnun liqa'i, amma walakin da mal muqtaru arfa'u mansiban. Dan darajar su in ana maganar manzo Allah ba a maganar wani annabi. Baka gani ya halatta ka ce ya Ibrahim a Alqur'ani, ka ce ya Musa, ya Isa, ya Shu'aibu, amma akwai ya Muhammad? Magana ta fi ƙarfin haka. Allah ce kan sake ji wani ya ce ya Muhammad. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Ni ma ban iya faɗa ballanta na ku. Ni ma ban iya faɗa, babu wanda ya isa ya ce ya Muhammad. Kaga ashe ba komai bane in an ce annabi wane yana da shi, ka ce to wai sai an gaya manzo Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya sifata annabi ya da sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Wannan kalmar hasuran din haramun ne ka gaya manzo Allah ita. Ga ta kuma suwa annabi ya ce. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ce an ci manzo Allah da yaƙi, ce ku kama shi ku kashe. Bai yi manzo Allah ladabi ba. Mutumin duk da ya ce an ci annabi sallallahu alaihi wasallama da yaƙi, Ko ya ce an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce akwai datti a cikin manzo Allah, duk manzo Allah ya fi ƙarfin wannan. Amma saboda kai a Zangon Kataf kai karatu, shi yasa za ka zo nan Kano baka san yadda ake faɗin manzo Allah, maimakon ka saurara ka ji yadda Kanawa suke manzo Allah kirari, sai ka gaya mashi yadda ake faɗa a Zangon Kataf. Karatun Zangon Kataf za a kawo Kano? Saboda a Zangon Kataf kai karatu kuma ka zama Kataf ɗin kai ma? To mu Kanawa in an wa manzo Allah kirari tsima ake yi, kuma kamar yadda Allah ke cewa a zaɓi kalmomi, haka ake zaɓar kalmomi. In ba cutar da aka yi mana ba ma, yanzu maganar da ya faɗa ma tattauna ta ai sai sama ta zage, ba ta da daɗin magana ma. To amma saboda abu ne wanda akwai jahilai da matasa wanda ba su san ilimi ba, idan an maƙe murya sai su ci kamar a maka ake. To kun ji dai in sun fito waje su gaya muku cewa kawai Allah da manzansa, kawai alkitabu wa sunna. To yanzu ya ƙara fitowa ya ce alkitabu wa sunna, in yana da kunya ko da ba kunya ce ba. Yanzu kai da kake cewa alkitabu wa sunna, ka je ka rintumo littafan malamai, kuma duk wani inda ka ja ba inda ka ce in ji manzo Allah sai dai in ji malama ne. To ashe malama na ma hujja ne a addini kenan. To alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala yatunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsanu tafsira. In kaga mutum yana, suka ce wa in kaga biri yana tsalle a hannun malamai yake, in ya je hannun maguzawa shiru yake, in ya je hannun maguzawa samun waje da yake. Ashe in kaji ana kitabu wa sunna ba a je shura ba. In aka je shura rariman malamai ake, har na sufaye ma da a iya faɗa, har yan ɗariƙar Tijaniya ma duk a iya faɗa, tunda yanzu gaban shura. Allah ya kyauta mana, Allah ya bamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye imanin.
Ba da wani ƙaramin labari na abin da ya faru kwanan nan. Satin da ya wuce, ina jin rana ita yau kenan ko, ita ce ranar da muka tattauna da majalisar shura. Akwai wani ɗan jarida kafin ranar zaman majalisar shura da muka yi, ya yi wasu shirye-shirye, ba zan kama suna ba, ya yi maganganu sosai. A cikin maganganu yake cewa ai shi amini na ne ma, ƙila za ku gane. Ranar kawai muna zuwa wajen da za a yi zaman majalisar shura sai na gan shi. Na yi ta ƙoƙarin kar in haɗa ido da shi, kuma har aka gama zaman aka tashi na ƙi yadda in haɗa ido da shi. Saboda me? Saboda kar in sa masa jin nauyi, kar in sa masa jin nauyi. Tare da dukkan girmamawa, dukkaninsu ire-irensu 'yan jarida da aka kawo su wajen, abin da suka faɗa mana a bayan fage, an shiryo su ne su zo su yi wasu abubuwa. Kuma da kansu suke faɗa, wallahi ba su taɓa tsammanin zan iya kare kaina ba, maganganun da na faɗa ina da hujja. Haka suka ce wallahi ba su taɓa san yarda da haka ba. Amma cikin hikimar Ubangiji, kan a gama zaman wasunsu sun fara tagumi, wasunsu sun fara gyangyaɗi. To shi wannan bawan Allah ana gama taron sai ya samu Malam Kabiru Abdulhamid, Kabiru Bashir Abdulhamid, ya ce dan Allah, dan Allah yana so ya gani. A lokacin a inda aka yi zaman ba mu haɗu ba, muka yi sallah, suka shiga motarsu, muka shiga tamu, muka tafi inda za mu je. Duk da haka ya waya sai da ya biyo mu. To farko da ya zo sai ya fara bani haƙuri, sai na ce a kar ka bani haƙuri, ai kai na fahimci waye kai, na fahimci gaskiya kake so. To in dai gaskiya kake so, ni bani da matsala da kai, saboda na san ko ba daɗe ko ba jima za ka gane ta, kuma ba dole sai ya zamo ta hannuna ba, saboda ba ni ke da ita ba, ni ma neman ta nake. Duk mai neman gaskiya to Allah sai ya nuna masa ita. Amma fa shi Allah shi yake shiryar da wanda ya so a lokacin da ya so. Mutum zai iya yin zamani da annabi, kaga dai irin hikima da fasaha ta annabawa, kaga irin kyakkyawar mu'amala irin ta annabawa, Amma ba zai musulunta a zamanin annabin ba. Saboda me? Saboda Allah bai kaddara masa shiriya a wannan lokacin ba. Amma a hikimar Allah, tunda ya nufi ya shiryar da shi, wani sai kaga sai bayan annabi ya bar duniya yake zuwa ya musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a danginsa akwai wanda ba su musulunta ba lokacin yana da rai, sai bayan ya bar duniya suka musulunta. To wannan ita ce ka'idar Allah. Duk yadda za ka yi kai ta faɗa da gaskiya, in dai manufarka kai shiriya kake so, kai gaskiya kake nema, a rashin fahimtar gaskiyar ne yasa kake faɗa da ita, wallahi sai Allah ya canja ka, ya nuna maka gaskiyar kuma ya nufe ka da karke ta. Ko kalli irin Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ba irin wahalar da Annabi da sahabbai ba su sha da shi ba. Saboda a lokacin da yake kafiri bai musulunta ba, jarumi ne ko a kafircin, shi da gaske yake, shi ya ɗauka kafircin shine daidai. Ranar yaƙin Uhudu rundunarsa ce ta yi wa Annabi da sahabbai raga-raga. Amma da yake gaskiya yake nema, shiriya yake nema, shi bil haƙƙi yake yi, sai Allah ya nuna masa gaskiyar, daga baya sai ya zo ya musulunta. To kuma tunda ya musulunta, kafirci bai zauna lafiya ba. To wannan ita ce ka'idar Allah, duk abin da za ka yi, ka yi da gaskiya da kyakkyawan niyya. To ko kuskure ne, idan Allah ya ga gaskiyarka na daidai kake so, amma ka faɗa hannun 'yan sari, to Allah sai ya dawo da kai turba madaidaiciya. To amma duk mutumin da ya ɗauki ɓata ta more, yana yi ne don ya more, ya san ɓatan ne, amma morewa yake yi, baya so ma wasu su gane, shi ya gane ba zai yi ba kuma, kila saboda wata buƙatarsa, kila saboda haushin waɗanda suke kan shiriyar, kila saboda hasadar da yake musu, kila a'a shi akan ɓatar yana samun wasu kuɗi, da haka yana ganin in ya shiryu to wannan kuɗin sun daina shigowa. To billahi lazi irin waɗannan Allah baya shiryar da su, baya shiryar da su. Kuma a ƙarshe Allah yakan wulaƙanta su. Zai wahala kaga irin waɗannan sun tuba, zai wahala. Saboda me? Saboda haƙƙin waɗanda ya ɓatar yana nan yana bin sa, ba zai ƙyale shi ba. Shi ba wai gaskiyar ce bai sani ba, ya santa. Haka yayi ta juya ta yana ɓatar da bayin Allah dan ya ci moriyarsu, ya ƙwaci kuɗinsu ya ɓatar da su, ya damfare su ya ɓatar da su. Wallahi irin waɗannan Allah baya ƙyale su, kuma ba sa kyakkyawan ƙarshe. Allah ka shirye mu, Allah ka nesanta mu daga ɓata.